Barkanmu da sake saduwa a wannan yini na Laraba, 8 ga watan Ramadan, shekara 1447 hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da rana na 25 ga watan 2, shekara 2026 miladiya, a wannan masallaci Masjidil Iman don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Nisa, sura ta 4. A jiya mun tsaya ƙarshen aya na 171 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah za mu tashi kan aya na 172. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci wajen karanta ayoyin daidai da fassara su daidai. Allah ta'ala ce: lan yastankifa al-masih.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Ubangiji ta'ala ce: lan yastankifa al-masihu. Annabi Isa, Almasihu Isa dan Maryam, bai yi girman kai ba, bai ki ba, bai kyamaci an yakuna abdan lillahi, ya zama bawan Allah ba. Ba a taɓa samu wuri guda ɗaya inda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya siffanta kansa da sifa irin ta Allah Maɗaukakin Sarki ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam kullum a matsayin bawa yake kiransa kuma ɗan aikin Allah. Ba inda aka taɓa samun Annabi Isa ce shi Allah ne ko ya ce shi ɗan Allah ne. Shine Allah ke tabbatarwa cewa Isa ɗan Maryam, Almasihu Isa ɗan Maryam, bai fa taɓa, bai gi girman kai ya zama bawa ba. To don me wanda ainihin ba shi ba yake ƙoƙarin mai da shi Allah, alhali shi bai taɓa faɗin cewa shi Allah ne ba? Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Annabi Isa alaihi salatu wassalam dan Maryam alaihi salam bai ki ba, bai yi girman kai ba, bai taɓa cewa shi ba Allah, shi ba bawa ba ne. Kullum a matsayin bawa yake kiran kansa a cikin maganganunsa, a cikin duk da'awarsa. Sannan walal mala'ikatul muqarrabun, haka kuma mala'ikun Allah, makusantan Allah, su ma ba su yi girman kai ba. Saboda kamar yadda aka samu wasu suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko Allah ne, haka kuma an samu waɗanda suke cewa mala'iku ma ‘ya'yan Allah ne mata. Akwai kuma masu ma cewa mala'iku masu ma alloli ne, don akwai masu bauta mala'iku, akwai masu bautawa ainihin mala'iku, akwai masu bautawa Annabi Isa, akwai masu bautawa Uzairu kamar Yahudu, akwai masu bautawa ainihin abubuwa mabambanta. Don haka Allah ta'ala ke tsarkake annabinsa da bayinsa mala'iku cewa su dukkaninsu ba su yi girman kansu zama bayin Allah ba. Allah ta'ala ya ba da labari dangane da mala'iku: wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun. Sun ce wai Allah ya riƙi ɗa kuma ƴan ma ƴaƴan ma mata. Allah ya ce tsarki ya tabbatar masa, a'a, su mala'iku ba ƴaƴan Allah ne mata ba, ibadun mukramun, bayi ne masu karamci da Allah ya karrama su. La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Ba sa yin abin da Allah bai sa su ba. Duk abin da kaga suke yi, suna yin abin da Allah ya umurce su su yi ne. Ba sa ainihin saba kuma abin da Allah ya ce su yi akai suke tsayawa, ba sa daɗi, ba sa ƙari. Wannan su ne mala'ikun Allah. Shi yasa Allah ya ce a nan walal mala'ikatul muqarrabun, haka mala'ikun Allah makusantan Allah su ma ba su yi girman kansu zama bayin Allah ba. Da haka a yau idan mutum ya zo yana allantar da Annabi Isa, yana allantar da mala'iku, yana allantar da wanda bai sani ba, to fa ya sani akibar wannan duka a kansa zai ƙare. Saboda Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai zo gaban Allah, Allah zai mai tambaya, sannan zai ba da amsa. Annabi Isa bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Allah zai ce: yau iz qala Allah ya Isa a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah zai tsaye da Annabi Isa a tashin kiyama ce: ya Isa, yanzu kai ne kace wa mutane su riƙe ka abun bauta, kai da mamanka, a bar bauta wa Allah? Qala subhanak, Annabi sai ce tsarki tabbata gare ka ya Allah.
Ban faɗi wannan ba, ban ce musu komai ba sai abin da ka umurce ni. In ko na faɗa, Allah ka sani, ka fi kowa sani. Kai ka san abin da ke cikin raina, ban san abin da ke ranka ba. Kai ne masanin gaibu, ban san komai ba sai abin da ka sanar da ni. Wannan shine jawabi da Annabi Isa zai yi gaban Allah ran tashin kiyama, ya barrantar da kansa ga dukkan masu bauta masa ko wanda suka bauta mishi. Kuma ga Allah ya tabbatar a nan, lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi wala almala'ikatul muqarrabun. Sai Allah ta'ala ya ce faman yastankif wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir, duk mutumin da yayi girman kai, ya ki bauta wa Allah, ya kau da kai, ya bijire, yayi girman kai, fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, da sannu Allah zai tattara su a gabansa gaba ɗaya, da waɗanda aka bauta wa ɗin da waɗanda suka yi bautan. Allah ta'ala zai tara su ran tashin kiyama, wa yafsilu bainahum bi hukumihi al-adl. Allah zai rabe tsakankanin su da hukuncinsa mai adalci, wanda babu zalunci a cikinsa, babu ainihin danniya a cikinsa. Allah ta'ala yakan tara arbab da waɗanda aka riƙe su ubannin giji a gaban ran tashin kiyama. A ranar ne Allah ke cewa zaka ga baran-baran tsakanin waɗanda aka bautawa da waɗanda suka yi bauta. Iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Allah ta'ala ya ce a daidai lokacin zaka ga waɗanda aka bi su aka bauta musu a nan duniya suna barranta da waɗanda suka bauta musu. A ranar zaka ga zumunci da alaƙar da ke tsakanin su ta yanke, kowa yana ta kansa. Wa ra'aw al'azaba, Allah ce dukan su bin kowa ya ga azaba, hankalinsa ya tashi. Wa qala allazina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Wanda suka bi a nan duniya akan bata, suka bi waɗanda ba su cancanta su bi ba, suka bar abin da ya cancanta su bi, zaka ga suna nadama, nadaman da ba ta da amfani. Za su ce ina ma law anna lana karatan, wallahi da za mu samu a mai da mu ko da na minti ɗaya ne, fa na tabarra'a minhum, ma mu barranta da su, mu fita harakan su, mu ƙi musu biyayya. Allah ya ce ina, kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Haka Allah ya nuna musu aikin su a matsayin kaito, a matsayin abun nadama. Wa ma hum bikharijina minan nar, wannan nadama ba za ta fidda su wuta ba, wutan za su tafi. Kaga bala'in bin wani Allah kenan. Wanda zaka bi ka isa inda kake son isa mutum ɗaya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk in ka saki Annabi alaihi salatu wasallam, duk wanda ka riƙa, muddin ba kana bin sa ne ya koya maka yadda zaka fahimci yadda Annabi yayi abubuwa ba, shine ka mayar a matsayin mai umartan ka, mai hana ka, to fa ka riƙe shi rabbu kenan. To daga nan mutum ya riga ya bata. Shi yasa masu nadamar ina ma da ba su bauta wa wani Allah baran tashin kiyama, ina ma da za a ƙara musu lokaci, Allah ta'ala ya ƙaryata su. Allah ta'ala ya ce wannan bal badalahum ma kanu yukuna min qablu walau rudu la'adu limanuhu anhu. Allah ya ce suna ihun nan ne kawai don sun ga abin da ainihin wato suke ɓoyewa, ma'ana sun ga abin da suke ganin ba zai faru da su ba, yanzu ga jahannama kere da muzu a gaban su. Wannan shi ya ɗaga musu hankali. Allah ya ce wallahi da za a mai da su, da za su koma kan hali mummuna da suke kai na da. Duk mutumin da bai rayu kan imani ba, an karanta mai Qur'ani bai bi ba, bai gyara ba, an karanta mai hadisi ingantacce daga manzon Allah bai amsa ba, bai gyara ɗabi'arsa ba, bai gyara halinsa ba, bai tantance, bai gyara aƙidarsa ba, to ko da ya je ya ga wuta, Allah ce da za a bashi dama a ƙara dawo da shi duniya, wannan shirkan ita zai ci gaba da yi. Allah ne ya yi halittan, shi ya san halittarsa, kuma shi ya faɗi haka, kuma haka abin yake. To wani hujja za a ƙara bashi? Yana zuwa yana shan iskan wannan duniyan, ya haɗu da ruɗunta, shikenan sai ya ƙara komawa da. Allah ya tsare mu. Don haka Ubangiji ta'ala ya ce wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Duk wanda ya girman kai, ya ki bauta wa Allah, ya yi girman kai, ya kauda kai, ya ki bin Allah a bisa hanyar da Allah yake so a bauta masa, ya riƙi wani Allah a matsayin Ubangiji, to lallai da sannu Allah zai tara shi da shi da waɗanda ya bauta wa gobe kiyama, kuma Allah ya musu hukunci, ya rabe tsakaninsu, kowa ya gane matsayinsa, kowa ya gane matsayinsa. Irin wannan jagoranci ne Allah ke gaya mana. Qala dukhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum Rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhifan minan nar. Qala likullin dhif walakin la ta'lamun. Irin su ne zaka ga yan farko yan gaba wanda aka bauta wa din suna wuta dama. In aka tattaro waɗanda suka yi bautan aka jefa, sai su ga aito ga jagororin su a wuta. Sai ka ji suna cewa, ya Allah, waɗannan su suka batar da mu, Allah a ƙara danna su ƙasa da wuta, Allah a musu azaban sama da tamu, don su ne suka ɓar da mu, su suka hana mu bauta maka, su suka hana mu bin sunnar manzonka, su suka ɓatar da mu, suka ce za su cece mu, suka ce za su kare mu, suka ce za su mana kaza. Allah a ƙara danna musu azaba ninkin namu. Allah zai ce kuma shiru, kowa ya shiru, li kullin dai, kowa dai ba taurin kansa ya kawo shi ba, kowa yana da ninkin azaba. Shi yasa su ma jagororin, wa qala allazina istakbaru lil ladzina studifu, wa qala ukhrahum, kai wancan surar Araf, wa qala ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadl fazuqul azaba bima kuntum taksibun. Su ce kuma da shiru, su jagororin kenan. Kaga ranan ba maganan girmamawa, ba maganan daga kafa, ba maganan wato ainihin rusunawa, kowa kawai yana yin magana ne gaba gadi, da shugabannin da waɗanda aka shugabanta akan bata. Su shugabannin sai su ce, ah, kuke cewa a mana azaba ninkin naku, eh, fa ba kana lakum alaina min fadl, babu da wani bambanci da ku a yau, da aka ku rufe baki. Fa zuqul azaba bima kuntum taksibun, kuma ku dandani azaban abin da ku aikata na shirkan ku da bidiyoyin ku da muka ce ku yi kan tilas muka sa ku kama ku muka yi muka rufe a ɗaki, muka ce sai kun bi mu, muka ce sai kun yi ra'ayin mu. Ai kawai mun dan ƙawata muku ne, kamar da shaidan yake ƙawata wa kowa ya bi. To shaidan ba shine oga ba? To wanda ya bi shaidan ma ran tashin kiyama haka za a rabu, ba ruwansa. Ibrahim, suratu Ibrahim, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiyya inni kafartu bima asharaktumuni min qabl. Shaytan zai tsaya a dandali in ana Allah shaytan ya ɓadda mu, Allah shaytan, shaytan zai zo ya fito ce da kuke ta cewa na batar da ku, wani ƙarfi na samu akan ku na batarwa? Wani makami ne aiki da shi? Na zo na sama bakin bindiga na ce sai ka bi ni, na ɗauki wuka na sama a wuya. Da haka ni fa kawai ce maka dai kayi kaza, kayi kaza, zaka sharhole, zaka more, zaka more, ka biye mini. Allah ko ya ce kar ka yi, in kai zaka tsira, ka ki ka biye mini, ka bi son zuciyarka. Da haka kar ka zarge ni, baran iya maka komai ba a yau, kai ba baraka iya min komai ba, kowa ya ta kansa. Shaidan ya tafi abu salama, shi dan wuta ne. Da haka mu ji tsoron Allah, mu bi Allah ya ɗan uwa, mu bi tsoron Allah, mu yi tauhidi, mu ji tsoron Allah, mu bi manzon Allah akan bautan Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce kaɗai hanyar tsira. Allah ta'ala ya ce wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Sai Allah ta'ala ya ce wa amman ladina
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما.
Ubangiji ta'ala ce fa
فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ubangiji ta ce fa amman lazina amanu, amma waɗanda kan suka yi imani ba su yi girman kai ba, suka yi imani da Allah ba su yi kafurci ba, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi bidi'o'i ba, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka nagartattu masu kyau, irin waɗanda Allah yake so, irin aikin da Allah ke karɓa yake ba da lada a kai, aiki mai tacaccen niyya mai ikhlasi. Waɗannan bayi su kam Allah ta'ala ce fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai ba su ladan su cikakkiya babu ragewa. Yuwaffihim ujurahum, zai cika musu ladan su. Abun nufi, idan suka yi abun da bai wuce ƙwaya ɗaya ba, Allah in ya tashi ninninka musu zai yi wurin sakayya. Shine ma'anan yuwaffihim, mafhum? Kamar yadda Allah ya ce alhasanatu bi ashri amsalha, mun zala ce al'asharatu bi asali bi ashri amsalha. Kamar yadda Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Manzala ce lada abun nan kyakkyawa ɗaya in kai lada 10 za a baka a mafi ƙarancin takdiri kenan. Sannan Allah ce duk wanda aikata kyakkyawa to ladansa 10 ne zuwa ga ninkin abun da Allah ya so. Wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah yana rubanya wanda ya ga dama ya rubanya wa lada. Allah mai yalwa ne, Allah masani ne. Shi yasa rahmar Allah ta game komai jama'a. In kai aiki ɗaya Allah sai ya ninninka maka lada. Ɓangaren imani, ɓangaren ayyuka, duka haka. A ayyuka yanzu mu duba gefen ciyarwa. Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalan fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Allah ce masu ciyarwa dan Allah, misalin su, misalin aikin su kamar misalin ƙwayan hatsi ne wanda zaka ɗauka ƙwalli ɗaya ka shuka, ka yi wa bayi ko ruwan damina ya dake ta, ta tsiro. In ta tsiro sai ta fito da ainihin wato kan zangarniya. Mafhum? A zangarniyan nan zai yi rassai, a kowane reshe za a samu ƙwaya 100 a zangarniyan nan. Ƙwaya 100 ko? Ƙwaya ɗaya ce ka shuka ta zama 100. Wannan 100n kuma Allah zai ruɓanya ta zuwa sau bakwai, 700 kenan. Mafhum? Asali ƙwaya ɗaya ce, amma ka duba irin riban da ta kawo. To shine ribar mutumin da ya ci da dukiyarsa komin ƙanƙancinsa dan Allah. Haka Allah ke ninninka maka lada. Shine a nan Allah ta'ala nuna mana ɓangaren imani ma haka abin yake. A ɓangaren imani, fa ammal ladina amanu, waɗanda kam suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka kyawawa. Domacin ayyuka kyawawa suna daga cikin musammatul iman, suna daga cikin abin da ke tabbatar da imanin mutum kuma imani ya bunƙasa. To duk wanda ya imani kuma aikata kyakkyawan aiki, Allah ya ce fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladan su babu tawaya. Sannan wa yaziduhum min fadlihi, shine wallahu yudaifu liman yasha'u kenan. Allah yana ƙara musu daga falalansa. Kayi ɗaya a baka 10, bayan 10 wannan tawaffi kenan. A 10n kuma Allah sai ya ƙara ma falalansa, sai a ninka ma sau 700. Mun fahimta? 10n a ninka shi sau 700. 10n a ninka shi sau nawa? Sau 100. 100n a ninka shi sau bakwai, 700 kenan. Shine yudaifu liman yasha. Shine faɗin Allah a nan wa yaziduhum min fadlihi. Allah yana ƙara musu daga falalansa subhanahu wa ta'ala. Don shi Allah ta'ala mai falala ne, ma'abocin falala ne mai yalwa. In kai mai kyau, Allah zai ƙara maka. Wasu malamai suka ce wa yaziduhum min fadlihi aljanna ake nufi. Kayi aiki kaɗan, an saka maka da lada mai yawa, bugu da ƙari ga sakamakon aikin kuma sai a ƙara baka aljanna. Shine falalar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga wanda suka yi kyakkyawan aiki suna da alhusna. Alhusna shine aljanna, ziyada shine ganin Allah, kamar da malamai suka fassara. Kaga ninkin ba ninki, me ya jawo maka aljanna? Me ya jawo maka falalar ganin Allah? Husna da ka aikata. Alhusna shine kalman ka na tauhidi wa imaninka. Alhusna shine ayyukanka kyawawa da kamara bayan imaninka. To duk wanda ya tsayu da wannan, ya tsaya tauhidin sa ya tabbata, sannan ya aikata kyawawan ayyuka, Allah ya masa alƙawarin shiga aljanna. In ka shiga aljanna ko bugu da ƙari, akwai abin da ya fi aljannan daɗi, shine ganin Allah. Duk nimar aljannan nan, ganin Allah ya fi shi daɗi jama'a. To za ka samu duka biyu, Allah ya azurta mu. Shi yasa Allah ya ce a nan wa yaziduhum min fadlihi, Allah ta'ala zai daɗa musu daga falalansa, ma'ana zai ba su aljanna, zai ba su aljanna bayan sakamakon aikin da ya musu akan aikin da suka yi. Sai Allah ya kawo ɗayan ɓangaren ya ce wa ammal ladzina stankafu, amma waɗanda suka ainihin ƙiɗa'a, wastakbaru, suka yi girman kai, suka ƙi bauta wa Allah, sai suka haɗa bautan Allah da bautan wani Allah, ma'ana suka yi wa Allah shirka da tarayya, to su kuma ga sakamakonsu, fa yu'adhibuhum, Allah tabbas zai azabta su azaban alima, azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. To ko Allah bai ce azaba mai raɗaɗi ba ne, ka san an shiga bala'i. Balle Allah da kansa ya ce azaban ma kuma mai raɗaɗi, mai tsanani, mai cike da bala'i. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan, ba su samu wani koma bayan Allah majibinci gare su wanda zai tsaya musu su samu saukin wannan azaban, babu shi. In Allah ya ce a azabta mutum, ba mai zuwa ya tsaya gaban wannan aiki ɗin. Mala'ikun da aka umarta da yin wannan aikin, mala'iku ne ba sa ji, ba sa gani, ba sa ainihin saurare, ba su da tausayi. Mun fahimta? Wajen aiwatar da umarnin Allah maɗaukin sarki, su ba ruwansu. Su kawai wato la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Da zaran Allah ya ce su yi, to kuma magana ya kare, rubdugu suke yi su cika umarnin Allah, ba ɓata lokaci. Allah ka tsare mu da azaban duniya da lahira. Sannan wala nasira, ba za su samu mai taimakon su ba, ba wanda zai taimake su, ba wanda zai tsaya musu samu sauƙi, ba wannan ko ɗaya. To kaga wannan sun shiga uku kenan. Me ya ja musu? Kau da kai daga barin daidai, daga barin bin Allah, daga barin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya ja musu? Kin Bauta wa Allah bauta tacecciya irin wacce manzon Allah ya zo da ita. Don haka wannan ana jan kunne mu ne, kar mu kuskura da ɗai mu riƙi wani Allah ko manzon Allah. Wato mu gane tauhidin nan, yadda za ka kaɗaita Allah a wurin cewa shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, to haka ake son tauhidinka kafin ya kammala sai ka kaɗaita manzon Allah wajen biyayya. Biyayyanka sai ka ba manzon Allah shi 100%. Ka yadda annabi shine abun koyi, ka yadda annabi abun da ya umarni, abun da ya aikata shine addini. Ka yadda abun da annabi ya hana, abun da annabi ya ce ya bari bai yi ba, wannan bid'a sunansa, ba addini ba ne. To a lokacin ne zaka zama wanda ya miƙa wuya, ya miƙawa ka cokaf, kamar da Allah ce: allazina amanu udkhulu fis silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shiga cikin as-silmu kaffa shine miƙa wuya ga Allah gaba ɗaya, miƙa wuya ga manzon Allah a wurin da'a gaba ɗaya. Amma in ka tsaya kafa ɗaya na ciki ɗaya na waje, kana tsakanin tauhidi da shirka, kana tsakanin wato sunna da bid'a, to akwai matsala. Baka miƙa wuya cikakken miƙa wuya wanda Allah ya umurce ka ba. Allah ya gafarta mana. Allah ya gaya mana a wani gun: innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirina. Masu girman kai daga barin bauta mini za su shiga jahannama dakirina, suna kaskantattu, wulakantattu. Ka san dama jahannama ba a shiganta a sauke ko? Yanzu furzina wani irin tsari kuke gani? Daga kotun aka ce an zantar wa mutum hukuncin zaman yari, gidan yari, haka ake ɗauko shi a mota mai AC, a mota a buɗe. Ina za a sa shi? A ɗaure ko a sa mai anko? Daga na ya shiga da kaskanci, ko baka ba? Bayan ankon ga tsaro gaba, ga tsaro baya, ko ma ta hagu da dama, ko a je a sa shi cikin mota kullelliya a tai da shi inda za a zo a wuce ma bara a gan shi ba. Ko da za a zo a wuce, motar a rufe take. Da an je kuma ƙofar dama tana nan a rufe kamar shiga wutan jahannama. Sai ainihin ya zo dab, sai a buɗe, sai a ingiza shi, sai a ja, sai a rufe. Haka ake wajen jahannama. Mun fahimta? Haka ake wajen jahannama. Wasiqal ladina taqaw, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha. Sai sun je sai a buɗe, sai a danna su. Amma a wurin ɗan aljanna da Allah ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila jannati zumara, Allah ce hatta idza ja'uha, sai ce wa futihat abwabu. Akwai wawun wanda ke nuna maka ko ɗan aljanna kan ku je ma an buɗe muku ƙofar, a buɗe take. Daga can kamshin ta na bugo, ba sai kun jira ba, ba sai kun tsaya ba. Wannan ku sai ya zo sai a buɗe, sai a danna kan, sai a ja a rufe. Haka tsari shiga kurkukun duniya da nan lahira haka yake. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ta'ala ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Masu girman kai daga barin bauta wa Allah da tauhidi da ikhlasi za su shiga wutan jahannama a kaskance, a wulakance, babu wato ainihin kima, ba mutunci. Allah ka tsare mu. Yadda ake kai furzina kurkuku, haka dan jahannama ake danna shi kurkuku. Ya Allah, ka tabbatar da mu kan imani da tauhidi har mutuwa. Sai Allah ta'ala ce ya allazina amanu. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya. Anan ana magana da kowa da kowa ko? Eh, kowa ya saurara. In dai shi mutum ne, to ga bayanin nan an fuskanto gare shi, da shi ake yi, kada ya ce ban da shi. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, qad ja'akum burhanun, tabbas hujja da dalili yankekke wanda babu uzuri bayansa ga duk wanda ya isowa. Babu wata hujja da zaka kafa a saurare ka in dai saƙon ya zo maka. In ka ji wannan kiran, to ga hujjan ta zo maka. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, mun saukar muku haske bayyananne, haske wanda yake ainihin haskaka duk wanda ke son tsira, ya haskaka masa gabansa. Shine Alkur'ani mai girma da manzon Allah ya zo da shi. Wannan Alkur'ani mai girma da manzon Allah ya zo da shi, Allah na shelanta wa bayinsa a ban ƙasa cewa wannan Alkur'anin haske ne, gaskiya ce, mai rabe tsakanin ƙarya da gaskiya ne. Don haka duk wanda ke son tsira, duk wanda ke son kuɓuta, wanda ke son ya rayu duniyan nan ya rabu da ita lafiya, ya koma wa mahaliccinsa cikin kwanciyar hankali, to ya riƙi wannan hasken. In fa bai riƙa ba, to fa cikin duhu zai je wa Allah maɗaukakin sarki. Kuma a nan duniya da Allah ke kiran mu, a nan ne za ka riƙi hasken, a nan za ka riƙi hasken.
In mutum bai riƙa a nan ba, a lahira ba a samu haske. Duk hasken da ka gani tare da kai a lahira, to a nan duniya ka riƙe, ka tanadi abun ka tafi da shi. In ka je da full caji, sai ka tsallake lafiya. In ka je da low caji, sai ka samu matsala. In ka je kuma batur low gaba ɗaya ma ko shut down, to shikenan matsala ta faru asali. Allah ka tsare mu. Allah ta'ala ya tsare mu ya kare mu. Allah ta'ala ya faɗa: iz yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibali al-'adhab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullah wa gharrakum billahi al-gharur. Kiyama in ta tsaya, ba a nan Allah na shelanta wa mutane su yi imani ba, ga haske nan ba su riƙa, ga hujja nan ba, ga matsirata nan ba. To idan duk wanda ya ki riƙon wannan, yayi abin da ya ga dama, idan kiyama ta tsaya, Allah ta'ala yakan jefo wani kalan duhu da ba a taba gani ba, ba a taba sani ba a dandalin kiyama. Duhun da kaurinsa ya kai baka iya ganin hannunka, baka iya ganin komai a gabanka, ko kanka baka san bara abin da zaka iya gani, sai idan kana da imani, akwai ayyuka nagartattu, to wannan shi zai haska maka ka iya ganin inda zaka iya step. Amma saboda tsoro da tashin hankalin duhun da Allah zai sako ranan, ko motsa kafanka ka dan motsa shi baka isa ba saboda tsoro, don kana da kana motsawa cikin jahannama zaka fada. Allah ka tsare mu. To saboda wannan tsoro, masu imani suna da haske. Don haka Allah ta'ala zai umarni cewa masu hasken nan kowa ya haska gabansa ya ga hanya ya tsallaka ya tafi. Kuma siradi za a nufa, siradi za a nufa da wannan yanayi, ga duhu shi siraɗin, ga tsirantaka shi siraɗin, ga ainihin kaifi shi siraɗin, bugu da ƙari hatsarinsa wata gada ce akan jahannama. Haka manzon Allah ya ce, jisrun mamdudun ala matani jahannam, gada ce da aka shimfiɗa akan doron jahannama. Kuma ga tsirantaka, ga kaifi, ga kuma checkpoint har guda bakwai, ba irin na duniya ba wanda soja ke yi. Checkpoint ne na mala'iku, checkpoint ne na wasu ƙungiyoyi. Kowane checkpoint akwai ainihin binciken da za a yi maka. In ka haye sai ka wuce, in baka haye ba, ƙungiyoyin da suke fitowa daga jahannaman nan, Allah ka tsare, sai su kama wanda bai haye ba. Allah ka kare mu. Wanda kuma ya haye shikenan bai sani ba. Wanda ya je da aiki mai kyau, wani ma zai wuce bai san yadda, bai san ma ya wuce wurin ba. To a taƙaice, wannan lokacin da Allah zai ce kowa ya tafi nan, mumine za su ke amfani da hasken da ke tare da su, sai suke haskawa su kama hanyar kama tafiya. Munafukai suna hangen su, ba hali su amfani da hasken. Ku ga ikon Allah, a nan duniya in ina riƙe da toci kana gefe na, in na haska ka iya amfanuwa da shi ko? To a lahira ba haka ba ne. A lahira wanda bai da haske, duk hasken na kusa da shi ba zai amfane shi ba, ba zai haska masa ko da inda zai tasa yatsansa ba, ba zai haska mishi ba, ba zai gani ba. Don haka in sun ga mumine suna ta tafiya, alamu su an bar su, sai su kama ɗaga murya suna cewa unzuruna naqtabis min nurikum, ku jira mu, mu dan wato haskaka gaban mu da hasken ku, mu dan ga gaban mu da hasken ku. Mumine ba waige, sai su ɗaga murya su ce a'a, irji'u wara'akum faltamisu nura, ku koma baya ku nemo haske, yana baya. Anan ba a samu haske anan, mu ma cajin mu da shi muka zo, cajin mu yayi low, ku tsaya mu ga mu amfani da naku. Sai a'a, ku koma baya ku caza batunan ku. To akwai batun koma baya ne? Babu, saboda ba a dawo in an mutu. Allah ce fa duriba bainahum bisur. Daga nan ana cikin wannan tattaunawa, Allah sai ya sa a sa katanga tsakanin mu'minai da kafiran da munafukan, marasa haske da masu haske. Masu haske suna can, lahum babun batin fihi rahma wa zahiru min qibali azab. Ƙofa ne, wato katanga ce ta inda mu'minai, ɓangaren mu'minai din katangan ni'ima ce, aljanna. Ɓangaren da aka sa na kafiran wato azaba ne, bala'i ne. Don haka Allah ta'ala yake shelanta wa bayansa cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, ya ku mutane, ga hujja da dalili ya zo muku daga ubangijin ku, ku riƙa ku tsira. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, mun saukar muku da ainihin haske bayyananne a fili, mai haska maka dukkan duhu, mai rabe maka tsakanin dukkan daidai da ba daidai ba, mai rabe maka tsakanin ƙarya da gaskiya. In ka riƙa sai ka tsira ka kukuta. In ko mutum bai riƙa ba, sai shiga wato gadari tun a duniya. Allah ya tsare mu. Sai Allah ta'ala ya faɗi ainihin sakamakon. Sai Allah ce fa ammal ladina amanu.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Ubangiji ta ce fa ammal ladina amanu, amma wanda kam suka yi imani suka amsa wannan kira, wa tasamu bihi, suka yi riko da wannan hujja da aka saukar musu, shine Alqur'ani, shine kirar manzon Allah da awar manzon Allah, suka yi riko da ita riko na gaske, suka dogara ga Allah, duk lamuransu suka mayar wa Allah, suka yi imani da Qur'ani, suka yi riko da shi. Allah ya ce fa sayudkilhum fi rahmati minhu, da sannu Allah zai shigar da su rahmarsa, rahama daga gare shi. Rahamarsa ita ce aljanna. Sannan ya daɗa musu lada, ya ninninka musu darajoji, ya ɗaga musu kimarsu da darajarsu a cikin aljanna ne. Imani kaɗan za ka yi, shikenan sai kaga ka samu alkhairin da baka yi tsammani ba, ka samu matsayin da baka yi tsammani ba. Mun karanta hadisi wanda sai na Abubakar ya faɗi, hadisi mawqufi akan mimbari, yake cewa duk mutumin da ya yarda da Allah shine abun bauta, duk mutumin da ya yarda da manzon Allah shi manzon Allah ne, ya yarda da Annabi Isa bawan Allah ne, dan aikin Allah ne, ya yarda da aljanna gaskiya ce, imani kenan ko, ya yarda da wuta gaskiya ne, duk ɗan kankancin aikin da ya je da shi lahira, Allah zai sa shi aljanna da wannan aikin. Ana nuna mana tasirin imani da aiki, tasirin imani da yadda yake bunƙasa aiki komin kankancinsa. Idan akwai imani, ka ce astaghfirullahi ɗaya, a dalilinsa sai Allah ya yarda da kai, Allah ya gafarta maka, Allah ya ɗaga darajanka daraja na 100 inda baka yi tsammani ba, saboda tasirin imani. Shine Allah nan ke cewa fa ammal ladina amanu billahi, waɗanda kan suka yi imani da Allah, wa tasamu bihi, suka yi riko da Allah, ma'ana ba su riki wani Allah ba, mafhum, ba su yi wala shirka ba kenan, Allah suka yi riko da shi a wurin dogara. In matsalan su ya tashi Allah, istighasan su Allah, isti'anan su Allah, mun fahimta, tawakkalin su ga Allah shine wa tasamu bihi, ba su dogara da cewa akwai wani Allah da zai iya musu ba sai Allah. Fa sayudkilhum fi rahmatin minhu, Allah da sannu zai sa su a cikin rahmarsa, ita ce aljanna, wa fadal, da kuma falalansa. Sannan wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, Allah zai shiryar da su zuwa gare shi kan godabe miƙaƙƙe, kan hanya miƙaƙƙiya. Allah sai kaga ya shirye ka, ka bi Qur'ani yadda ya kamata. Siratul mustaqim shine Alqur'ani, kamar yadda manzon Allah ya faɗi a cikin hadisin da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ruwaito. Manzon Allah ya ce alqur'anu siratul lahil mustaqim wa hablullahil matin. Qur'ani shine hanyar Allah wato miƙaƙƙe, shine igiyar Allah wanda Allah ya zuro daga sararin samaniya. Duk wanda ya riko da shi zai jaye shi har aljanna, wanda kuma ya sake ya yi riko da wato ainihin wato igiyar da bata da zarge. Duk wanda kuma ya sake ya riƙe wata igiyar daban, to mai zarge ya riƙe. Mun gane mai zarge ko? Wanda da ya kama in ta ji nauyi sai ta zarge, sai kaga mutum ya faɗi, ko kullin da aka yi ya kunce. Saɓanin igiyar da take kulle, kullin da bai ba zarge ba, ya riga ya kullu mai kyau. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha. Al urwatul wusqa lam fisama laha ita ce la ilaha illallah, shine Alqur'ani. In kai riko da wannan, to kai riko da igiyan da ba ta da zarge, bare kunce ba, bare tsinke ba. Duk nauyinka da haka zai cilla ka sai aljanna, zai kai ka inda kake neman ka je. Amma in kai riko da wani wannan ko wata igiyar da ba wannan ba, to fa kai saki. Allah, manzo Allah ce wa hablullahi matin, kuma wannan Alqur'ani shine hablullahi matin, shine igiyan Allah mai ƙarfi wanda baya tsatsa, ruwa baya rubar da shi, rana bai kashe shi. Duk sabanin igiyoyin da duk ake riko da su, in sun sha rana sai su samu matsala, in ruwa ya jika sai su samu matsala. Amma in ka riƙe Qur'ani, to ka riƙi igiyan da bata da wani abu na illa a jikinta, ba za ta taɓa tsinkewa ba, sai ta ja ka ta kai ka inda kake so ka je, shine aljannar Allah. Allah ta'ala ya gafarta mana. Sai Allah ya ce yastaftuna.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Ubangiji ta ce yastaftunaka, suna maka fatawa ya Rasulullah, qulillahu yuftikum, ce musu Allah ne zai ba su amsan fatawarsu. Fil kalalati, dangane da kalala. Kalala shine namiji ko mace wanda ya mutu ko ta mutu ba ta da ɗa, ba ta da ainihin uba. Shine zance mafi inganci ko ba ta da ɗa kwata-kwata kuma ba ta da uba kwata-kwata. To irin wannan za a gaji mutum a matsayin wannan aji ne na kalala. Sai Allah ta'ala ya ce ya bayyana inimru'un halaka, idan mutum ya mutu, ma'anan halaka ya mutu kenan ko, amma da Allah ce kullu shay'in halikun illa wajha, komi zai mutu in banda Allah, Allah ne baya mutuwa. Al halaku a nan ana nufin al mautu. Da haka inimru'un halaka, idan mutum ya mutu, laysa lahu waladun, bashi da ɗa, walahu ukhtun, amma yana da ƴar uwa, falaha nisfu ma taraka, to za a bata rabin abin da ya mutu ya bari gaba ɗaya. Wa huwa yarithuha, shi ko dan uwan in ita ce ta mutu ba ta da ɗa ba ta da uba, to zai gaje ta ne ka cokaf ɗin abin da ta bari gaba ɗaya zai gaji. Shine ma'anan wa huwa yarithuha kenan, in lam yakul laha walad, in ba ta da ɗa. Fa in kana tasnataini, in su biyu ne, ana nufin ƴan uwan da za su yi gado ga ɗan uwansu da ya mutu bai da ɗa bai da uba, in su biyu ne kuma mata ba namiji cikinsu, falahu mathuluthani, za a ba su kashi biyu cikin ukun dukiyar da ɗan uwansu ya mutu ya bari. A can in ɗaya ce za a ba ta rabi ko, idan su biyu ne fa yanzu sun karu, sai a ba su kashi biyu cikin uku na abin da ɗan uwansu ya mutu ya bari, shine min mata kenan. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, idan ku maza da mata ne ƴan uwan kuma shaƙiƙai duk ake magana a nan, to a nan faliz zakari mislu hazzil unsayayn, yadda za a yi rabon sai a yi shi rabon, wato rabon maza da mata, lizzakari mislu hazzil unsayayn, wato ainihin mace a bata rabin kason namiji, ko ka ce namiji a bashi ninkin biyun kason mace, shine lizzakari mislu hazzil unsayayn. Allah ta'ala ce yubayyinu Allahu lakum, Allah yana bayyana muku irin waɗannan dokoki da hukunce-hukunce ne, an tadillu, don kar ku ɓata ku je ku yi abin da ba shi ba. Ku kiyaye da kyau dangane da gado, abu ne da Allah ya raba da kansa, ku bi dokoki da yadda Allah ya ce a raba, ku raba in mutum ya mutu. Wallahu bi kulli shay'in alim, ku sani Allah madaukakin sarki masanin komai da komai ne subhanahu wa ta'ala. To wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyi huɗu wanda suka fi shahara ko suka zo dangane da abin da shafi rabon gado. A wannan sura akwai guda biyu ko da Allah ya ce lirrijali nasibu mimma tarakal walidaini wal aqrabuna, wancan tana maganan farlanta dokan gado ne, amma akwai ayoyi guda biyu gaba da wannan, na 11 da na 12. Mun fahimta, na 11 da na 12 duk suna magana kamar da hadisin sai na Abubakar radiyallahu anhu ya faɗi yana huɗuba. Sai na Abubakar ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ayoyi a wannan sura, sai ya zamana ayan farko tana magana ne akan gadon, Allah ya saukar da ita ne dangane da ainihin gadon mace da kuma miji, tsakanin namiji da mace a farkon karo kenan ko. Anzalaha Allahu fil waladi wal walid, afwan, Allah ya saukar dangane da ɗa da kuma wahayi, ita ce yusikumullahu kenan, yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu hazzil unsayayn. Allah ta'ala ce yana muku wahayi, abin nan wasiya dangane da ainihin ƴaƴanku, lizzakari mislu hazzil unsayayn, wato namiji za a bashi rabon ƴaƴa mata guda biyu. Aka yi wannan rabo dangane da haƙƙin ƴaƴa da kuma haƙƙin mai iyaye, lizzakari hazzil unsayayn, fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisfu, wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad, wa lam yakul lahu waladun fali ummi warithahu abawahu fali ummihi thuluth, wa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, fadiyatan min Allah, inna Allah kana aliman hakima. Wannan ayan ta yi maganar rabon gadon ƴaƴa da kuma iyaye. Mun fahimta, gadon suwa? Ƴaƴa da iyaye. Kuma a ciki sai aka faɗi gadon ƴaƴa mata da ƴaƴa maza, da kuma gadon baba da mama in ɗan da ya mutu ya bari, ɗansu da ya mutu ya bar ɗa ko jika. Idan kuma ɗan da ya mutu bai bar ɗa ko jika ba, sai aka faɗi abin da za su gada. Mun fahimta, a ciki aka yi magana hajabi na nakali daga sudusi zuwa sudusi, ko kuma daga sudusi zuwa sulusi a tsakanin su iyaye. Aya ta biyu, sai na Abubakar sai ya ce aya ta biyu ita kuma Allah ya yi bayanin ta, wato tsakanin Anzalaha fi zawaj, fi zawj, fi zawji wa zawjati wal ikhwati lil um. Aya ta biyu kenan. Sai aka yi maganan miji gadonsa a matansa in ta mutu, mata gadonta a mijinta in ya mutu. Mun fahimta? Sai kuma yar uwa li'abiya da li'ummiya. Wancan yusikumullahu duk ana magana da yar uwa ne waɗanda suke da aka ce lizzakar mislu hazzil unsayni, ƴan uwa shaƙiƙai ake magana. Mafhum? Li'abbai kuma ga inda ɗan uwa in za su gaji ɗan uwansu li'abbi, to ga inda za a yi gado. Allah ta'ala ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, aya ta biyu kenan. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun fa in kana lahunna waladun falakum rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Allah ce ku maza, idan matan ku suka mutu suka bar ku ba su da ƴaƴa da ku ko da wani ku, to za ku gaji rabin abin da suka mutu suka bari. Idan ku macen da ta mutu tana da ɗa, sawa'un da kai mijin ko da waninka, wataƙila kan ka aure ta, to za ka ɗauki kashi ɗaya cikin hudun abin da ta mutu ta bari. Sai Allah ta ce wala hunna, an dawo haƙƙin su matan kenan ko? Wala hunna rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum waladun fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum. Nan ma Allah ce min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Idan mutum ya mutu sai ya bar mace ɗaya ko mace biyu ko uku ko huɗu, sannan kuma bai da ɗa kwata-kwata da kowace, bai taɓa haifuwa ba shi, sai a ɗauki kashi ɗaya cikin hudun abin da ya bari sai a ba su duka su raba. In ɗaya ce ma haka za a bata, in biyu ne ma haka za a ba su su raba tsakanin su daidai wa daida. Shine rubu'i kenan ko? Idan ko mutum da ya mutu ya bar ɗa da kowace mace, ba ko da ba da waɗannan ɗin ba ne, in dai yana da ɗa ko jika, to yanzu a nan falahunna thumunu mimma taraktum, sai a ɗauki kashi ɗaya cikin takwas. Kaga an yi maganan haƙƙin miji a wurin matansa abin da zai gada, da haƙƙin mata a wurin mijinta abin da za ta gada ko? To yanzu saura kalala. Wato kalala a nan na farko a wannan ayan da muke karantawa kalala ne wurin li'ummi, saɓanin wannan da muka karanta na ƙarshen wannan sura. Sai Allah ta'ala ce fa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun ko walahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min zalika fa shuraka'u fi thuluth min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudari wasiyatan min Allah wallahu alimun halim halim. Mun fahimta? Idan mutum za a gaje shi kalala, mutum ya mutu, mun faɗi waye kalala ko? Mutumin da ya mutu bai da ɗa, bai da uba, ko ɗan namiji ko mace, bai da dai ɗa kwata-kwata mai suna ɗa, bai da uba kuma, wato masu gado na ta'asibi babu su. To a nan yar uwarsa, ana nufin li'ummi ko li'abbi, za su gaji in suna ɗaya ne ko biyu, ko wacce za a bata ɗaya cikin shida shidan abun da ya mutu ya bari. In ɗaya ce kai ko, sawa'un li'ummiya ko li'abiya. Idan kuma suna da yawa, a madadin a ba su shida shida, a'a, za a ɗau kashi ɗaya cikin uku, a raba dukiyan uku, sai a ba ɗauki ɗaya sai a ba su je su kasa tsakanin su daidai wa daida. Fi sulus ke, fi sulus, fi sulus kenan, fa shuraka fi sulus. Mun fahimci wannan matsala ɗin ko? To sai wannan aya ta uku ta ƙarshe a nan, ta ƙarshe wannan suran, yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalalati. Wannan har yanzu ana maganan haƙƙin kuma yar uwa shaƙiƙiya. Mun san ma'anar shaƙiƙiya ai ko? Wanda uwa ɗaya uba ɗaya take da mamaci. Mun fahimta? Shine a nan yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalalati in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Shaƙiƙiya kenan. In mutum ya mutu bai da ɗa, bai da mahaifi, sai a bashi, a bawa ƴar uwarsa rabin abin da ya bari. In ko ita ce ta mutu ta bar shi, bata da ɗa, bata da mahaifi, za a bashi duk abin da mutu ya bari, kamar ɗa kenan in ya kaɗai ta shi kaɗai a wurin mamansa ko baban shi ɗa namiji. Mun fahimta? Ko kamar uba ne in ya kaɗai ta shi kaɗai a wurin ɗansa, ɗan bai da ɗa, ɗan bai da jika. Mun fahimci wannan matsala ɗin ko? To waɗannan ayoyi su ne guda ainihin uku da suka zo a wannan sura. Sai kuma dangane da zawul arhami, wanda shine aya na huɗu wanda yake magana gado, aya da take ƙarshen suratul Anfali, inda Allah ta'ala ya ce wa zawul arhami wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Nan ma Allah yayi magana. Su kuma ulul arhami su ne waɗanda wato dangi na nesa, dangi da zai shafi kawunai, baffanni, baffanni, ulul arhami kenan na nesa ta kawunai, inda za su iya shigowa. Akwai tafiyan da in tafiya ta yi tafiya a ce ba wani, ba wani, ba wani, a rasa mai gadon mutum kwata kwata, sai kaga ulul arhami sun shigo. Mun fahimta? To su ma wancan ayan ta yi magana a kansu. Wa'annan ayoyi dukkaninsu sun yi magana kan gado ne, ba wanda aka bari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bawa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, ku bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Shi yasa a ƙarshen ayan Allah ta'ala ce tilka hududullahi wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalika al-fawzul azim wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu azabun muhin. Kun ga gado da aka yi magana, dokokin Allah ne. Wanda ya bi Allah Da mutum ya mutu aka bi aka raba yadda Allah ya ce, Allah zai sa shi aljanna, ciki zai dawwama. Wanda ya saɓi Allah aka mutu aka bari, zaka ce a ai mu bar family house, ai wannan bara mu raba gado ba, raba kai ne. Wallahi azum shi ke jawo bala'in duniya da lahira, bala'i cikin dangi da family. Allah da ya raba in ya mutu, manzon a me yasa da ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidaini wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidaini wal aqrabuna, sai ce me? Mimma qalla minhu aw kathura. Ko ₦1,000 ce mutum ya mutu ya bari, qalla minhu kenan, bayan an biya bashi 1,000 ta rage, an yi wasici 1,000 ta rage, Allah ce a raba ta ga masu haƙƙi, shine zaman lafiya. Ko 1,000 ce, ko ɗaki ɗaya ne ya rage bayan bashi, bayan wasiya in akwai ta, a raba wannan ɗaki ɗayan, ko masu gadon sun kai 10 a raba musu, kowa ya san dungun nan taku 2 naka, taku 3 naka, a saida in ya so a yi kuɗi, kowa ya san nashi. Wannan ita ce ka'ida, shine zaman lafiya. Don haka mu ji tsoron Allah wurin gado. Wallahi azim in aka muku mutuwa a dangi, ba wayo ba ne, ba dabara ba ne, fitina ne, bala'i ne a ce ba za a raba gado ba. Mutum ya mutu ya bar gona, ya mutu ya bar fegi, ya mutu ya bar mashina ko kamfanoni, a ce ba za a raba ba. To Allah ya ce wanda ya kiɗa, to fa Allah ya mai tanadin azaba, azaban kaskanci, azaban wulakanci. Da haka matsala ta gado tana kawo problem a dangi da yawa. Saboda me? Alkawarin Allah ne, dokan Allah ne aka take. Duk inda aka take dokan Allah aga ba daidai ba. Don haka mu kiyaye wannan. Allah ta'ala ya ja hankalinmu, ya kuɓe mu da mu bi dokansa don mu zauna lafiya duniya da lahira. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka. Wa bi hadal qadar naktafi insha Allah, sai kuma gobe. Muna roƙon Allah ta'ala duk abin da muka karanta daga ma farkon Alqur'ani har zuwa yanzu ƙarshen wannan sura na daidai, Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana. Insha Allah za mu tsaya nan sai gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.